Kada ka yadda ka mutu kana shirka da Allah. ‘Yan uwa musulmi, duk laifin da mutum zai mutu a kan shi, komi girman laifin, komi yawan shi, inda ya mutu baya shirka da Allah, makomarsa aljanna. Babu shakka sai ya shiga aljanna. Ko dai tun a matakin farko ba azaba, ba hisabi, ya shiga aljanna, ko kuma a kama shi da abin da ya na laifi, a azabtar da shi na ɗan lokaci, sannan a fitar da shi a shigar da shi aljanna. Amma duk wanda ya mutu baya shirka da Allah zai shiga aljanna, ko da karon farko ko bayan an horar da shi. Duk kuma wanda ya kuskure ya mutu yana shirka da Allah, in zai zo ma Allah da kyawawan ayyuka wa'anda yawansu ya isa ya cika sama da ƙasa, wallahi sai ya je wuta. Duk wanda ya tsaya masa ya je wuta. Da haka jama'ar musulmi, ku yi hattara da yin shirka. Kowa ya san menene shirka, kowa ya san menene kashe-kashen shirka, kowa ya san haɗarin shirka, kowannen mu ya kuma nisan shirka. Domin wallahi ba abin da zai kai ka wuta kai tsaye irin haɗa Allah da wani, irin yin shirka da Allah. Da kada ka yi wasa, kada ka sake, kada ka yi sakaci, kada ka kwanta ka miƙe ƙafa baka san menene shirka ba, har ka zo ka faɗa ciki baka sani ba. Domin babban laifin da aka yi ma Allah a doron ƙasa na farko shine yin shirka da Allah. Allah ya halicci mutane kan tauhidi, ya samar da su akan tauhidi, an bauta ma Allah akan tauhidi tsawon shekara 1000, sai daga baya aka fara shirka da Allah. Sanadiyar mutuwar wasu bayan Allah managarta guda 5 waɗanda suka mutu a cikin shekara ɗaya, wadda da Suwa'a da Yaghutha da Ya'uqa da Nasara. Mutane suka yi juyayin rashin su, ke dan sai amfani da wannan damar, sai ce to ai kamata yayi a ce an yi mutum mutumin su don a dinga tunawa da yadda suka yi. Wannan ya ƙara ƙarfin gwiwa ga mutane wajen bautar Allah. Mutane suka yi suka aminta suka yi mutum mutumin su, sai dai a lokacin ba a bauta musu ba. ‘Ya'yansu da jikokinsu da suka taso, sai shi ɗaya zai same su ce ai uwayenku in ba a ruwa, in ana fari, in ana neman taimako, wa'yannan su ake neman taimakonsu, sai a yi ruwa ko a samu taimako da agaji. Ya ruɗe su, ya yaudare su, suka yi suka bauta masu. Wannan shine tarihin aukuwar shirka a bayan ƙasa. Ba a taɓa shirka da Allah a bayan ƙasa ba. Kuma kalli waɗanda suke wannan aiki, yadda Allah ya aiko masu manzon farko. Mu kalli yadda wannan manzon farkon ya ta fama, yana kiran su zuwa ga tauhidi, yana hana su haɗa Allah da wani. Amma ina ba waɗanda suka yi imani suka bi sai ‘yan kaɗan, sai Allah ya hushi da su, saboda su ne farkon waɗanda suka fara haɗa shi da wani, su ne farkon da suka fara shirka. Da Allah ya hushi sai ce sama ta buɗe ruwanta, ƙasa ta ɓulɓulo da ruwanta, faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, sai ruwa suka haɗu na sama da ƙasa, duk aka halaka su. Sai annabi Nuhu da wanda suka yi imani da shi. Duniya ta tashi gaba ɗaya, wanda wannan kaɗai ya isa gwada maka haɗarin shirka da Allah. Allah ya halaka duniya gaba ɗaya saboda yin shirka. Mutanen da ya tsirar ‘yan kaɗan ne, kuma domin Allah ya gwada maka hushin shi, da aka dawo Allah ya ce ruwan sama ta riƙe ruwanta, ƙasa ta tsoke ruwanta. Annabi Nuhu da ke cikin jirgi da mutanensa, Allah ce sauka, suka sauka. Sai aka dawo sabuwar duniya, aka dawo cikin sabuwar duniya. Kamar yadda aka fara ta babu shirka, aka dawo kuma cikin wata sabuwar duniya wadda babu shirka.
Kuma Allah saboda baiwar shi da jin kanshi, saboda son tauhidi ya dore, Allah bai bari wani zuriya tai suka yaɗu a cikin al'umma ba, sai dai zuriyar annabi Adam, a zuriyar annabi Nuh. Ƴaƴan shi su uku ko su huɗu su kada suka tayin zuriya. Allah bai bar wani cikin mutanen jirgi ba wanda suka yi imani suka bi annabi Nuh, Allah ya tsiratar da su, bai bar wani ya haihu ya yi zuriya ba, sai ɗiyan annabi Nuh. Domin Allah na so yadda annabi Adam ya tashi kan tauhidi shi da zuriya tai, a kuma sake sabuwar duniya da ‘ya'yan annabawa waɗanda za su ɗore akan tauhidi. To ‘ya'yan annabi Nuh su kaɗai suka ta haihuwa, suka ta zuriya, dan dai tauhidi ya ɗore, kada shirka ta sake dawowa. Amma kash, Allah ya riga ya kaddara, shedan ya yi alƙawalin sai ya halaka da mutane. To daga nan Allah bai faɗi yaushe kuma shirka ta sake dawowa ba. Sai ya ci gaba da faɗin ya aiko annabawa, annabi Hudu cikin Adawa, Annabi Salihu cikin Samudawa, haka annabi Shu'aib, Allah ya tabbata annabawa, har aka zo kan Annabi Ibrahim. To sannan Allah ya faɗi cewa ga kuma wata sabuwar shirka. Da shirka ta dawo a cikin Adawa, a cikin Samudawa da sauran ƙabilun da Allah ya ba da kisa su a cikin Alƙur'ani. Amma yaushe ta dawo, yaushe ta dawo, yaushe shirka ya dawo, Allah bai faɗa mana ba. Amma dai sabuwar shirka kuma ta zo a cikin mutanen Annabi Ibrahim, Allah ya faɗe ta. Shine bautar rana da wata da kuma taurari. To kuma Allah ya gaya mana ya ta aiko annabawa. Tun bayan annabi Adam, annabi Nuh, Allah ya ci gaba da aiko annabawa suna kira zuwa ga tauhidi, suna hana mutane yin shirka da Allah. Har lokacin da aka aiko manzon ƙarshe annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya tare da mutane suna bautar gumaka, ya ta fama har Allah ya tsirar da mutane da yawa suka dawo suka bar bautar gumaka suka dawo kan tauhidi. To kuma daga baya sai ga tauhidi ya sake dawowa, kuma shirka ta sake dawowa cikin al'ummar annabi. Da sunan waliyantaka, da sunan karama, da sunan imama, da sunan sihiri, bokanci, tsafe-tsafe, da sauran dangogon shirka da Allah. Dama annabi ya faɗa cewa irin abin da al'ummomin farko suka yi za a samu wasu cikin al'umma sai su yi. ‘Yan uwa musulmi, shirka da Allah tana kasancewa cikin abubuwa guda uku. Abu na farko, shirka da Allah a cikin sunayen shi da sifofin shi. Ta yadda za a samu wasu mutane suna sanya ma wasu waɗanda ba Allah ba sunayen Allah, ko su ba su sifofin Allah. Wanda wannan abu ne a fili idan ka dubi ɗariƙun sufaye. Duk wata ɗariƙa, Tijjaniya ce, Ƙadiriya ce, in ka karanta littattafansu, ko ka yi makotaka da mutanensu, ko ka ji maganganunsu, ko ka karanta littattafansu, za ka ga suna ba shehunnai sunaye irin na Allah, suna kuma siffanta su da siffofin Allah. In ka zo ka kalli Shi'a da littattafan Shi'a da 'yan Shi'a, za ka ga suna ba limamansu 12 sunayen Allah da kuma sifofin Allah. Irin dai yadda aka yi wa Manata da Lata da Uzza, domin Manata da Lata da Uzza sunayen Allah ne aka cirato. Manata daga sunan Allah Almannan, sai aka ciro sunan Allah Almannan, sai aka sama gunki Manata. Aka ɗauko sunan Allah Al'azizu, sai aka sama Uzza sunan Allah. Aka ɗauko Manata da Uzza duka aka saya masu suna irin sunayen Allah, aka kuma ba su sifofin irin na Allah.
Aka bauta musu kamar da ake bautar Allah. Wanda irin wannan shi ‘yan ɗariƙu suke yi a yau, shi kuma ‘yan shi'a suke yi a yau. To kaji hanya ta farko ta shirka da Allah. Kuma Allah ya hani akan wannan. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna, lalle Allah na da sunaye kyawawa, fad'uhu biha, ku roƙe shi da su. Wazarul ladina yulhiduna fi asma'ihi, ku bar wa'anda suke ilhadi cikin sunayen Allah, su sa ma wani sunan Allah ko su ba wani sifar Allah. To da shine kaso na farko na shirka da Allah, 'yan uwa, mu guji wannan. Sunayen Allah ba irin na halittunsa ba ne, sifofinsa kuma ba irin na halittunsa ba ne. Walillahi al-masalul a'la. Allah yana da sunaye madaukaka, yana da sunaye madaukaka. Ba a sawa wani sunan Allah, ba a siffanta wani da siffar Allah, kamar yadda mushrikan Qurayshawa suka yi, kamar kuma yadda 'yan dariƙa da 'yan Shi'a suke yi a yau. Hanya ta biyu, 'yan uwa, shine shirka da Allah a ibada. Shirka da Allah a cikin ibada, inda zamu ga mutane da yawa suna bauta wani wanda ba Allah ba. Rana ce, wata ne, taurari ne, annabawa ne, waliyai ne, shehunai ne, kaburbura ne, itace ne, duwatsu ne. Gashi nan bautar wani Allah ta yawaita a cikin al'umma. Har mutane sun koma kamar ba su san wanda ya halicce su ba. Suna bauta ma wanda halittarsa aka yi, kuma shi bai halicci komai ba. Suna bautar wanda bai amfani bai cutarwa, su bar mai amfani mai cutarwa shine Allah. Wannan ko in za mu yi magana akan shi daga nan, za mu iya ta magana kan wannan da ba da misalai ila ma sha Allah, saboda yawan shi a cikin al'umma. Dan zaka ji shirka da Allah wajen ibada ta bakunan mutane. Ka ji mutum ya furta bakar magana mai wari, mai ɗoyi, mai muni ta shirka da Allah ma bai sani ba. Shirka da Allah wajen ibada ta fuskar aiki, shirka da Allah cikin ibada ta fuskar kuduri, ta fuskar aƙida, ga ta nan ta bazu ta yaɗu a cikin al'umma. Wurin magana shirka, wurin aiki shirka, aƙida shirka, gashi nan bin bokaye, sihiri, bokanci, rataye layu, rantsuwa da wani Allah, dogara ga wani Allah, neman agajin wani Allah, tawakkuli ga wani Allah, neman taimakon wani Allah, kai ma wani Allah kuka, roƙon wani Allah, kankan da kai ga wani Allah. Ga sunan ba su kirguwa. Mutane suna ta shirka da Allah ba sani ba. Neman sa'a a wajen bokaye, a ɓangaren 'yan kasuwa, neman sa'a kujera a ɓangaren 'yan siyasa, neman kwastomomi a wajen 'yan kasuwa, neman sa'an noma a wajen bokaye, neman shanu da dabbobi da neman sa'a da tara su a wajen wani wanda ba Allah ba. Abin kai malam baya kirguwa, baya faɗuwa saboda yawansa. Sai dai ba da misali kawai. Sai kuma shirka da Allah ɓangaren shari'a. A zo da wani tsari wanda ba na Allah ba, ya zama shi ake hukunci da shi, shi ake doka da shi. Shi ma wannan ya yawaita cikin al'ummanmu. Da wahala ga wata ƙasa mai bin tsarin shari'ar Allah, sai tsarin da wasu ne suka zauna suka tsara shi. Kuma abin haushi, abin bakin ciki, kaga wani musulmi a matsayin alƙali yana ganin wannan tsarin shi ya dace, har ma yana ganin babu sama da shi. Ko kaga wani lauya musulmi yana ba da kariya ga tsarin mulkin ƙasa, yana kuma ƙuduri ko yana faɗa cewa wannan tsari ba sama da shi. Ko wani shugaba da nuna ba wani sama da tsarin ƙasar shi ko tsarin constitution ƙasa. To shi ma wannan nau'i ne na kafirci, nau'i ne na shirka. Ya faru, yana faruwa a cikin al'ummarmu da dama. Don haka muka ce, kada ka yadda ka mutu kana shirka da Allah. Domin Allah ya ce wanda ya mutu Yana shirka da Allah, misalin halaka tai, in kana so ka gane yadda zai halaka, halakar da babu tsira bayanta. Allah ya ce kamar wanda ya faɗo ne daga sama, kamar yanzu ana cikin jirgi an yi ƙawa 30,000 da wani abu sama, kawai sai jirgin ya tarwatse, mutanen jirgin su dinga faɗowa ƙasa. Ba na labarin ya abin zai kasance. To Allah ce yadda halakar wanda ya faɗo a sama take, ya faɗo daga sama zuwa ƙasa take, haka misalin halakar wanda ya shirka da Allah take. Ko dai ya faɗo ƙasa ya tarwatse ya wace, ko kuma tsuntsaye su dinga cakan naman jikin shi, ba ma zai kawo ƙasa ba, ko kaye ya zo ƙasa dama tsuntsaye sun caccanye shi gaba ɗaya. Wannan shine misalin wanda ya shirka da Allah, misalin halaka ta haka take. Kuma Allah ce duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, Allah ya haramta masa aljanna, makomarsa kuma wuta. Kuma Allah ya ce yana gafarta kowane irin laifi banda laifin shirka. Haka yan uwa musulmi, kowa ya san menene shirka, menene kashe-kashen shirka, menene dangogan shirka, wace shirka ce babba wadda ke da irin wannan hadari, wace shirka ce karama, wace kuma shirka ce take boyayya. Muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya tsare mu daga shirka karama da babba da boyayya, wadda muka sani wadda ba mu sani ba. Wa kuma ila salatikum yarhamukumullah.